Zo da shiri zo da bindiga.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shiri na musamman da ke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya. Tun daga kan 'yan wasan damben, masu gidajen dambe, makaɗan dambe da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki a fannin na wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, a wannan karan ma muna filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Kwakiya Tiyata daga garin Katsinan Dikko, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sandan Bena Amin Ɗora Goje mai Alabara ko kuma na gwamnan Katsina Dr. Dikko Umar Radda. Wanda a makon da muka yi ban kwana da shi aka gabatar da gagarumin ajo wanda tarihi mai kansa na Ashafan Kiɗa Ɗan Bube a wannan gida na Dr. Mamman Shata Kwakiya Tiyata. Wurin nesa sarkin yaƙin makaɗin damben Najeriya ɗan Aliko da Garba ya ce ya kamata a zo a zauna a yi wa al'umma godiya, musamman jihar Katsina da ma duk duniya, irin gudunmuwar da aka bashi da kuma yadda ya ga ƙauna da soyayya a ranar wannan ajo nashi. Kada ku sha'afa a kowane lokaci, ku kasance da tashar Mazan Fama TV, Ashafan Kiɗa TV da kuma Alramus TV. Daidai wannan lokaci ina tare da Ashafan Kiɗa Ɗan Bube ɗan Aliko da Garba da kuma wato amininsa Abba Otu. Sarki, muna maka barka wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen Najeriya cikin gida da waje, ina muku fatan alheri.
Abba Otu, muna maka barka da wannan lokaci.
Ina wa kowa da kowa na cikin wannan gida na Najeriya da waje fatan alheri.
To masu kallon mu sauraron mu, kai da za mu shiga cikin gundarin shirin. Ashafan Kiɗa Ɗan Bube, an gabatar maka da ajo a wannan mako da muke ban kwana da shi. Me za a faɗa dangane da wannan ajo da aka gudanar maka?
To alhamdulillahi, Ali, kai ka gani da idonka, musamman irin yadda na gayyaci al'umma a jihar Katsina da sauran jihohinmu, kuma Allah da ikonsa ya mutane sun amsa kira cikin gida nan Katsina da waje.
Na'am.
To ba abin da zan ce sai dai godiya ga Allah, tarihi ne maimaita kansa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, na ga mutane, na ga mutane, ko in ce kun gani da ido. Kamar yadda muka so a aiwatar da taro, taro ya taru sosai. Mai girma darakta Alhaji Dr. Kabir Masanawa, Allah ya ba shi iko ya halarci wannan taro, to kuma mun ji daɗi, mun yi murna da zuwansa. Alhamdulillah.
To ranar wannan ajo, na ga Ashafa ya zo da sabon salo.
Na.
Me ya sabon salo? Ka miƙe, ka tattara 'yan dambe na arewa da kudu da gurma da kana ta gaisawa da su. Ka san ka gaisa kuma tsananin tsabar farin ciki ne, ji kake kamar kana gaisa da dukkan al'umma ne.
Wato duk lokacin da aka ce za a yi man ajo, za a ga zan yi ƙoƙarin nemo ɗan dambe waɗanda suke muke tare da su cikin gidan wasa da na gefe. To kuma sai na ga tun kayan ajin 'yan dambe sun taru. Wannan abu ya bani shawa, ya burge ni fiye da yadda kake tunani. Saboda duk shekara in za a yi man ajo, in na ga bana an taru ko in na ga bara an taru, to taron su kuma sai in ga na bana ya zarce misalin na bara.
Na'am.
To wannan yake nuna man cewa ina zaune da mutane lafiya, ban rena kowa ba, daga yaro har babba zuwa maza har mata, ina tare da kowa lafiya, ina jin daɗin wannan abu.
To Ashafan Kiɗa, tun da kai magana da a ranar ajinka an buga dambe da yawa.
Gaskiya.
A ciki wasu dambaye ne aƙalla ɗaya ko biyu da suka fi ɗaukar hankalinka?
Gaskiya akwai damben da ɗaukar ma hankali, wannan damben ƙarshe ne ko in ce tsakanin ɗan mage da shamaki.
Na'am.
Saboda wannan damben, to ni dai kawai a tunanina sai an tashi.
Ba ka yi tunanin za a kisa a damben?
Wallahi na tunanin za a yi kisa.
Sai aka yi turmi biyu babu kisa.
Kuma ya aka yi turmi biyu babu kisa. To dambe na biyu wanda ya ban al'ajabi, damben Sha'aban da shi da Bahagon Jamilun Bangi.
Bahagon Jamilu. Na'am.
Sai ya tuna man da wani abu. Allah ya ji kan ɗan Cana, ba dan ya mutu ba. Ka san na ga damben ɗan Cana.
Na'am.
To wanda ya ɗebe mun kiwo Ɗan Cana, bayan ɗan Cana ya aje dambe, shine ɗan Digiri.
Ɗan Cana. Na'am.
To duka sai wannan damban na Sha'aban sai tuna man da ɗan Cana da ɗan Digi.
Nan ma dai tarihi ne mai
Yau Allah ji kansu ba da ya mutu ba. Su wayannan mutanen kasan in dai wurin kawa ne to an tashi.
To tun da dai abin ya zo da haka, bara mu dan shiga abin da bai fita ba. Wai a ganin ka me yasa mafi akasari kafa da kudawa take zuwa?
Gaskiya tarihi ya samu. Duk wanda ya kawa bayan ɗan Cana yake a ɓangaren kudu. To kuma duk wanda ya ga kawa ya ɗauka
Sarar da China.
Gaskiya sarar ɗan Cana ce. To kaga su kudawa sun yi kawa gadon abin su saboda ainihin mai gidansu kawa yake.
Na'am. To tun da an zo kai maganar mai gida, bara mu dawo kan magana masu gidaje.
Na.
A jihar Katsina an gani Ashafa ya samu alkhairi na sosai, alhamdulillah, a tsaka biyu.
Alhamdulillah.
Farin ciki ya cika masoyanka domin duk masoyanka zo suka da karuwa.
Gaskiya ne.
Daga nan sai abu ya canza, liƙi ma aka daina. Sai dai a anshi lasifika ce an turo da kaza, an turo da kaza, wani ya ba da kaza, wani ya ba da kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai mutane abu kala biyu, wani dan ya ji an ce wani ya ba da, wani ya ba da, shi ma sai zo ce na ba da kaza, na ba da kaza.
Eh.
Wataƙila ƙarya yake yi, wataƙila kuma dan ya burge mutane ne.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Sai an koma gefe, na san ko liƙi wani zai zo liƙi kuma koma ya takumi ba shi ma da kuɗin mota.
Ya koma tagumi ba, gaskiya ne.
Wannan an ba da kaza, an ba da kaza da aka yi maka duk gaskiya ne, babu na ciwon ko cogi ko ɗaya?
Eh, to alhamdulillahi, zan fara da shugaba na ƙasa gaba ɗaya, mai girma Ciyaman Alhaji Tanko, daraktan magina.
Mm.
A saƙo ne ya zo hannuna.
Mm.
Sai shi Alhaji Manar Galadima, saƙonsa ya zo hannuna.
Mm.
Sai ciya Lady ta Kudawa a ɓangaren kudu kenan.
Mm.
Saƙonta ya zo hannuna, ina godiya a da gudunmuwa suka bani.
Na. Duk ya zo hannu.
Don ita ba ta ma nan, tana Nijar, eh, Hadiza Balba.
Mm.
Eh, saƙo ya zo hannuna insha Allah.
Na.
Masha Allah. Idan na koma ɓangaren Jamus, to alhamdulillahi, saƙo ya zo daga mai girma ciyaman Usman Tanga mai faɗa da hukuma na Jamus a ƙarƙashin jagoran Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, su ma saƙonsu ya zo.
Mm. Mm. Mm.
Wannan saƙo mai girma bayas ciyaman Alhaji Hamisu Police shi ya gabatar min da wannan saƙo.
Mm.
A sakataren su Alhaji Abubakari shi ya fara sanarwa wannan saƙo.
Na.
To saƙon ya shigo hannuna, alhamdulillahi, ina godiya.
To akwai wani ko muryar talaka aka ce?
Alhaji Aliyu Rafkana Gashuwa,
Eh.
Farko da gaisuwa gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri, saƙo ya shigo.
Da dai sauransu wanda ni kaina ba zan iya tunawa ba.
Yawwa, gaskiya ne, saƙo ya shigo. Alhaji Aliyu Rafkana Gashuwa, saƙon shi ya zo hannuna tabbas.
Na'am. To bara mu je ga abokin tattaunawa tamu na biyu, Alhaji Abba Otu. Inda Ashafan Kiɗa Allah ya kawo shi jihar Katsina ya zauna da ku tsawon lokaci kimanin shekara ɗaya huɗu zuwa 5. An masa ajo ba ɗaya ba biyu ba. Ku ne kuke tare da shi, kuma tabbas an ce idan abin nan kai abokin ɓarawo ɓarawo.
Gaskiya ne.
Ku ne abokansa.
Gaskiya ne.
Ashafa zama mutumin kirki ko mutanen kirki ne. Amma yaya ka kalli lokacin da ga dandazon al'umma sun taru saboda Ashafa? Yaya ka ji a ranka?
Assalamu alaikum.
Wa na.
Ya jama'a. To duk abin da kai na ba mamaki ba ne ba.
Na.
Saboda ni zan ba da labarin Ashafa yana zaune mutane lafiya ba shi zai ba da ba.
Na. Na.
Saboda sannan wannan ajin an yi shi ba na ɗaya ba na biyu ba ne ba ko ba na uku ba ne ba.
Na.
Saboda duk da ake zama da lafiya ya iya zama mutane da lafiya kuma mu nan Katsina mu karɓe shi hannu biyu.
Mm.
Saboda mu nan muna tare da Ashafa, za a tume ƙungiyoyi da dama, ana buƙatar ya ta wani gari, ana buƙatar ya ta ina ne, eh?
Mm.
Zai ga cewa to gaskiya mutane Katsina sun mai halacci, ba zai iya tafiya ba ya bar Katsina.
Mm. Mm.
A wasu na tunanin cewa Ashafa ya riga ya tafi Katsina ba zai iya dawowa ba.
Mm.
Da lokacin da aka ce dambe ta dawo Katsina za a yi dambe, ana mamaki ma lokacin su suke ma kiɗi ko ana cewa ga Ashafa nan ta yi.
Mm.
Wasu ma suna kuma cewa Ashafa ba zai iya dawowa Katsina ba.
Na'am.
Saboda muna da jirin da cewa shi Ashafa amana ce da Katsina.
Mm. Wato shi saboda
To shi Ashafa ma yanzu ya riga ya zama ɗan Katsina.
Gaskiya ne.
Saboda me kace haka?
To da kwalli ne sai ya ce Ashafa ya zama ɗan Katsina.
Ai shi yasa na tambaye ka dalili.
Yawwa. Shi yanzu Ashafa ya zama ɗan Katsina. Saboda shi yanzu sai dai ya je gida ya dawo. Eh?
Na. Saboda eh, eh.
Saboda wurin sana'a shi nan yake Katsina. Sannan muna alfahari da shi, shi ma yana alfahari da mu.
Na'am. Shi yasa kuke zama ɗan ƙasa.
Eh? Shi yasa muka ce zama ɗan Katsina.
Tsawon shekara 5.
Tsawon shekara 5 muna zaune da shi ko sa'in sa'in sa ba mu taɓa samun shi ba.
Ko daga wata ƙasa ya zo shekara 5 ya zama ɗan ƙasa. Na'am.
Sauran na ajo da kuma lokacin da muka wani ajo na shi.
Mm.
Ta bango ma mutane suka dinga hawa sama suna shiga.
Ashafan ya ce har aljannu ya gani.
Wallahi yanzu ma wannan magana suka ce wannan ma sun ce aljanu sun zo, sun ce ba kalan mutanen da ke babu babu.
Wannan ma aljanu sun zo. Wannan ma akwai aljanu.
Aljanu sun zo ajinka.
Na gan su insha Allah.
Wallahi ba abin da zan yi.
Ka gan su da idonka.
Ni na ganin su da idanu.
Ka ga doguwa kenan.
Gaskiya
Ka
Ai ni ba abin da ban gani.
saboda an yi kira an ansa kira, ko ba gaskiya ba? Da kuma wanda ya kai shekara 10 bai zo gidan dambe ba, da kuma wanda bai da halaka da dambe.
Na.
Eh, amma ya gashi cikin rana an gaishe. Mutane mamaki suke wani irin kira ne muke mutane.
A Bello,
Eh.
akwai mai girma Yusuf, Alhaji Yusuf Babba na Kyari, amanar sarki, amanar Ashafa, uban Ashafa, baban Abdullahi, na sarki ɗan Isa, na garkuwa Ali Jari, na ofisa mai salati, na Abba Otu, na Galadima, na fiya-fiya na Kudawa.
Gaba ɗaya.
Yusuf Babba na Kyari, saƙon shi alhamdulillah shi ma insha Allah.
Ya sauka. To tunda dai an zo gaba ta ƙarshe a abin, akwai wata godiya da za a yi wa kudawan da ma jama'a da masu sauran al'umma, musamman masoya wanda suka turo da sako, kuma a shafa ya ce ajo a buɗe yake. Ko yanzu.
To, a shafa ga tambaya ta kusa ta ƙarshe.
Na. Na.
An gudanar da maka ajo ba a ƙasa aka fara ba.
Gaskiya ne.
Gari gari an maka ajo.
Eh.
Abin Alhaji Aminu ya sa ya maka ajo shi ma.
Gaskiya ne.
Amma wannan ajon na ƙarshe da aka yi maka, yaya za ka bayyana irin alkhairin da ƙungiya suka baka da irin wannan wanda Alhaji Aminu ya baka a wannan karon?
Na. To gaskiya alhamdulillahi, Alhaji Aminu fa ya ƙoƙari. Ya bani kuɗi sosai. Ka san shi ciki ba don tona hura aka yi shi ba. Ko ba haka ba ne?
Amma dai ka gamsu da abin da aka yi maka.
Duk shekara in zai yi man ajo, abin da ya ban bara ko bare, to na bara ya hi na bare. Haka na bara, na bana ya hi na bara.
Ka dai gamsu alhamdulillah.
Kullum ci gaba ake yi, alhamdulillah.
To, godiya ga musamman ko da ke wai ƙofar ajo yanzu ta kulle, an gama ajo, ko kuma akwai?
To ɗan jarida, har yau har gobe ya jibi har gata daga nan har zuwa azumi.
Na.
Saboda yanzu duk wanda ma ya turo wani abu yanzu ba makara ne. Saboda dama ni za a samu ajo, idan aka samu ajo za ka ga har azumi ban fasa samun gudunmawa. Za ka ji wani ya kira ni, ban samu zuwa ba, da Allah turo ma akawun ɗinka. To saboda haka har yanzu dai mutane masu taimaka mana, Kudawa ne, Jamus ne, Arewa ne, har yanzu dai ƙofa ajo buɗe take.
Na'am.
Tunda kaga ko jiya ai gaban ka wani ya, ko ba haka ba ne?
Kai an tura an yi Na'am.
To alhamdulillah. To saboda haka ba mu rufe ba, da wanda ya yi saƙo, da wanda bai yi ba ya yi addu'a, da wanda ya liƙa kusa da ni, maza da mata, ina ma kowa godiya. Na gode, na gode, ba raina kowa ba. Kuma wanda yake ganin ina mashi ba daidai ba, don Allah ya bani shawara. Ni shine soyayya.
A shirye A shirye kake ka karɓa.
Ai shine soyayya.
To, masha Allah.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wanda yake ganin ina ba daidai ba, ka bani shawara, shine soyayya. Yauwa, da Kudawa da Gurma da Jamus, ina ma kowa fatan alheri, ina godiya daga maza har mata.
Masha Allah. Kana kwafata. To masu kallon sauraron mu, a mana afuwa saboda yanayin lokaci. Duka duka abu da sauke kenan a cikin shirin na musamman. A madadin Mazan Fama TV, a Shafan Kiɗa TV, Alramus TV.
Hello?
Ku kasance da mu a kowane lokaci domin samun shirye-shirye masu gamsarwa tare da faɗakarwa.